Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Idan Adam A. Zango zai aure ni yau, gobe ya sake ni, wallahi a shirye nake zan aure shi, cewar wata masoyiyar Adam A. Zango, inda ta koka kan auren da ya yi. Tana so ta zo a ta biyu ne, idan ya yarda zai aure ta ko yau ko gobe a shirye take, a cewar tata. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da rahoton bayanin wata masoyiyar Adam A. Zango, wanda da ta ji labarin auren da ya yi ba ta ji daɗi ba kuma ta ji daɗi. Rashin jin daɗin da ba ta yi ba shine da ba ita ya aura ba, sannan daɗin da ta ji kuma shine ya yi aure ya fita daga cikin gujewa saɓawa Allah. Don rashin aure zai kai shi ga halaka ne in ba Allah ne ya tsare ba. Sannan ta bayyana irin ƙaunar da take masa tsakani da Allah. Kuma idan ya amince zai aure ta, to ita a shirye take, ta amince ko yau ko gobe a zo a ɗaura, a shirye take. Don duk wata mace da Adamun yake aura bayan sun rabu ta je tana tona masa asiri a waje. Wallahi Adamun ya zo, in har ya aure ni zan rufa masa asiri har mutuwata. Don a lokacin da na ji Adamu ya yi hatsari, a cewar tata, kusan mutuwa ta yi, sannan ta yi kuka kamar ba gobe. Ga kuma bayanin nata inda take so Adamun ya duba zuwa soyayyar da take masa ya aure ta. Ga shirar tata dai ku saurara.
Kawai ban tashi ji ba sai na ji kasan Adamu Zango ya aure, wanda tun tun ina son Adamu, ina zaman jiran shi. Shine kuma sai in ji kawai yayi aure ba sanarwa ba komai, ban sani ba. Amma da na ji yayi sai na ji zuciyata kamar za ta fashe. Shine na kasa daurewa, na ɗauko ƙafata na zo DI, na ce waye Anas? Na zo in ƙona taya a gare shi kuma in faɗi cewa A dole in yi zanga-zanga, tunda zanga-zanga ce ta ƙwace mun masoyi wanda ni nake son shi, kuma ban taɓa ganin Adamu ba sai dai a kwalba.
Sai ka ce zanga-zanga?
Amma akan abubuwan da ake faɗa akan shi, a ce wannan shine, wannan shine, na ce to ni kuma in Allah da idan zan aure Adamu yau ya sake ni, ina son Adamu. Adamu kuma ko yayi aure, ai Allah ya halatta ai aure biyu, uku, huɗu. To ina nan ina jira, in kayi ɗaya ni ina jira in zama ta biyu, in kuma kayi biyu in zama ta uku, in kuma kayi uku in zama ta huɗu. Ina nan ina jiran ka. Kuma ko da wani ne ya fito yana so na, bana son shi, ni dai Adamu Zango nake so.
To amma to akwai lokacin da kike ƙoƙarin ki gan shi ko ki neme shi?
Eh, a ko wasu shekaru na baya na iya ƙoƙari na da in samu in gan shi. Wata shekara a Gamji Gate da irin na ga tasiri, Eh, da daɗewa na ga tasiri, har na ɗauki Haidar lokacin ɗan shi Haidar yana ƙarami, na ɗora Haidar a ƙafana na riƙe shi, sai na ji tankar uban na riƙe.
Tun can da daɗewa.
Lokacin Sabi gidaje shi ya bani shi na riƙe. Ina riƙe, to riƙe wannan ɗan da ne sai na ji tankan uban na riƙe, saboda ni masoyiyar shi ce ba ta wasa ba, kuma ina son shi tsakanina da Allah. Duk wata mace da za ta yaudari Adamu ta yi aure ta gudu ta tana tona mai asiri, to Adamu ya samu macen da in ya aura sai mutu raba.
To lokacin da kika ji ya yi hatsarin nan, ya kika ji?
Wallahi na ji kamar in mutu. Na yi kuka, na zubar da hawayena, na kuma yi sallah, na roki Allah ya ba masoyina lafiya. Allah Ubangiji ya tsallakar da shi, Allah ya kare shi daga sharrin makiya. Kanin mahaifiyata sai da ya je duban shi a asibiti. Ni kuma lokacin ina nan Kaduna, na ce mai to ga masoyina wane yayi hatsari, kawuna ka je ka duba shi. Ya je ya duba shi, kuma sunan kanin mahaifiyar na da ya zo duban shi Muhammadu, zai gan shi wani dogo ne, yana da duhun fata. To kanin mahaifiyata ne, dan har mahaifiyata ma lokacin tana Kano, na ce mama in kina da lokaci ku je ku duba Adamu, ko da bai gane su waye ba, ni dai ku je ku duba mun shi.
To ba ga shara ta labari yanzu ya riga ya aure ba?
Kuma irin ni da na ji labarin ya yi aure, abin na yi farin ciki kuma, amma abin ya ɗan yi min ciwo.
Wani farin ciki kika yi kuma me miki
Farin cikin da na yi da ya yi aure, da ake cewa ya ce ba zai yi aure ba saboda inda yake samun ciwon kai ga mata. Na ce ya Adamu zai yi haka? Musulmi ne shi kuma yana da sanin shi na Alkur'ani, ba wai jahili ba ne shi. Babu yanda za a yanke tsammanin cewa ba zai ƙara yin aure ba saboda yana ɗaukan zafin kai na mata. Jarabtar shi ce, ƙaddarar shi ce ta zo mai da haka. Amma kuma duk da hakan da na ji ya yi ɗin, gaskiya tsakanin da Allah na yi murna kuma na yi baƙin ciki. Baƙin cikin da ba ni ba ce.
To yanzu a iya cewa yanzu da a ce zai aure ki, kin shirin zama da shi da kula da shi da kula da sauran 'yan uwan?
Daram dam kuwa. Zan kuma zauna da shi tsakani da Allah, ko da daɗi ko da wuya zan zauna, sai dai mutuwa ta fidda ni a hannun shi.
To yanzu gashi yana kallon mu, wani saƙo zaki tura mashi?
Sakon da zan tura mai, ni dai masoyiyar shi ce kuma mai son shi ta har abada. Kuma a kullum ina mai addu'ar Allah ya tsare shi daga tsarewar shi, Allah ya kare shi da karewarsa, Ubangiji Allah ya ɗaukaka shi ya sa ya fi haka. Kuma Adamu ina nan ina jiran ka a matsayina na wadda take jiran ta aure ka.
To ba kina fa da masoya kamar waɗanda za su aure ko ba wanda yake zo?
Duk ba wanda ya mun a kan masoyin da suke zuwa ma suna tafiya har shari'a mun an ce aljani ne ya aure ni. Ni ba aljanin da ya aure ni. Aljanin da ya aure ni makauniyar soyayya nake yi.
Ta jarumi Adam.
Eh, ta jarumi Adam. Makauniyar soyayya ce kawai, ni ba aljanin da ya aure ni. An sha a karɓi kuɗin gaisuwa a kaina, an sha a karɓi sadaki a kaina.
Magana ta ki a ce wai aljani, ni babu aljani, babban aljani na, babban masoyi na Adamu.
Yanzu ko yaushe zaki iya jiran shi ko akwai lokacin da kike jira?
Nan ina jiran shi, ko yau ya je wannan abun, gobe ya ce ya fito, a shirye nake dan aure.
To in an samu jinkiri bai ci a fito ba, zaki ƙara jira har sai ya
Zan jira shi. Zan jira shi, in kuma ta Allah ta kasance a kaina, to na mutu da soyayyar shi. Sai in ce Allah ya haɗa mu a kiyama.
Yanzu dai ni dai na fita kenan, yanzu kin tura saƙo ki.
Na tura saƙo da jarumi na Adam A Zango ya dube ni kuma ya min kallo na so, ya kalle ni da idan rahama. Ni fa ba yar wata bace, marainiya ce kuma talaka ce. Mu huɗu uwan mu ta haifa, yayye na uku duk sun mutu, ni kadai na rage. Kuma ni mai soyayyar Adamu ce har abada, ina jiran ka Adamu.
To muna godiya malama, Allah ya sa a dace. Amin amin. Sai ka ce zanga zanga?
A dole in yi zanga zanga, tunda zanga zanga ce ta ƙwace mun masoyi wanda ni nake son shi, kuma ban taba ganin Adamu ba sai dai a kwalba. Amma akan abubuwan da ake faɗa akan shi, a ce wannan shine, wannan shine, na ce to ni kuma in Allah da idan zan aure Adamu yau ya sake ni, ina son Adamu. Adamu kuma ko yayi aure, ai Allah ya halatta ai aure biyu, uku, huɗu. To ina nan ina jira, in kayi ɗaya ni ina jira in zama ta biyu, in kuma kayi biyu in zama ta uku, in kuma kayi uku in zama ta huɗu. Ina nan ina jiran ka. Kuma ko da wani ne ya fito yana so na, bana son shi, ni dai Adamu Zango nake so.
To amma to akwai lokacin da kike ƙoƙarin ki gan shi ko ki neme shi?
Eh, a ko wasu shekaru na baya na iya ƙoƙari na da in samu in gan shi. Wata shekara a Gamji Gate da irin na ga tasiri, da dadewa na ga tasiri, har na ɗauki Haidar, lokacin dan shi Haidar yana ƙarami, na dora Haidar a kafana na riƙe shi, sai na ji tankar uban na riƙe. Lokacin Sabi gidaje shi ya bani shi na riƙe, ina riƙe, to riƙe wannan dan da ne sai na ji tankan uban na riƙe, saboda ni masoyiyar shi ce ba ta wasa ba, kuma ina son shi tsakanina da Allah. Duk wata mace da za ta yaudara Adamu ta yi aure ta gudu ta tana tona mai asiri, to Adamu ya samu macen da in ya aura sai mutu raba.
To lokacin da kika ji ya yi hatsarin nan, ya kika ji?
Wallahi na ji kamar in mutu. Na yi kuka, na zubar da hawayena, na kuma yi sallah, na roki Allah ya ba masoyina lafiya, Allah Ubangiji ya tsallakar da shi, Allah ya kare shi daga sharrin makiya. Kanin mahaifiyata sai da ya je duban shi a asibiti, ni kuma lokacin ina nan Kaduna, na ce mai to ga masoyina wane yayi hatsari, kawuna ka je ka duba shi. Ya je ya duba shi, kuma sunan kanin mahaifiyar na da ya zo duban shi Muhammadu, zai gan shi wani dogo ne, yana da duhun fata. To kanin mahaifiyata ne, dan har mahaifiyata ma lokacin tana Kano, na ce mama in kina da lokaci ku je ku duba Adamu, ko da bai gane su waye ba, ni dai ku je ku duba mun shi.
To ba ga shara ta labari yanzu ya riga ya aure ba?
Kuma irin ni da na ji labarin ya yi aure, abin na yi farin ciki kuma, amma abin ya dan yi min ciwo.
Wani farin ciki kika yi kuma me miki
Farin cikin da na yi da ya yi aure, da ake cewa ya ce ba zai yi aure ba saboda inda yake samun ciwon kai ga mata. Na ce ya Adamu zai yi haka? Musulmi ne shi kuma yana da sanin shi na Alkur'ani, ba wai jahili ba ne shi. Babu yanda za a yanke tsammanin cewa ba zai ƙara yin aure ba saboda yana ɗaukan zafin kai na mata. Jarabtar shi ce, kaddarar shi ce ta zo mai da haka. Amma kuma duk da hakan da na ji ya yi gaskiya tsakanin da Allah na yi murna kuma na yi bakin ciki. Bakin cikin da ba ni ba ce.
To yanzu a iya cewa yanzu da a ce zai aure ki, kin shirin zama da shi da kula da shi da kula da sauran yan uwan?
Daram dam kuwa. Zan kuma zauna da shi tsakani da Allah, ko da daɗi ko da wuya zan zauna, sai dai mutuwa ta fidda ni a hannun shi.
To yanzu gashi yana kallon mu, wani sako zaki tura mishi?
Sakon da zan tura mai, ni dai masoyiyar shi ce kuma mai son shi ta har abada. Kuma a kullum ina mai addu'ar Allah ya tsare shi daga tsarewar shi, Allah ya kare shi da karewarsa, Ubangiji Allah ya ɗaukaka shi ya sa ya fi haka. Kuma Adamu ina nan ina jiran ka a matsayina na wadda take jiran ta aure ka.
To ba kina fa da masoya kamar waɗanda za su aure ko ba wanda yake zo?
Duk ba wanda ya mun a kan masoyin da suke zuwa ma suna tafiya har shari'a mun an ce aljani ne ya aure ni. Ni ba aljanin da ya aure ni. Aljanin da ya aure ni makauniyar soyayya nake yi.
Ta jarumi Adam.
Ta jarumi Adam. Makauniyar soyayya ce kawai, ni ba aljanin da ya aure ni. An sha a karɓi kuɗin gaisuwa a kaina, an sha a karɓi sadaki a kaina, magana ta ki a ce wai aljani, ni babu aljani, babban aljani na, babban masoyi na Adamu.
Yanzu ko yaushe zaki iya jiran shi ko akwai lokacin da kike jira?
Nan ina jiran shi, ko yau ya je wannan abun, gobe ya ce ya fito, a shirye nake dan aure.
To in an samu jinkiri bai ci a fito ba, zaki ƙara jira har sai ya
Zan jira shi. Zan jira shi, in kuma ta Allah ta kasance a kaina, to na mutu da soyayyar shi. Sai in ce Allah ya haɗa mu a kiyama.
Yanzu dai ni dai na fita kenan, yanzu kin tura saƙo ki.
Na tura saƙo da jarumi na Adam A Zango ya dube ni kuma ya min kallo na so, ya kalle ni da idan rahama. Ni fa ba yar wata bace, marainiya ce kuma talaka ce. Mu huɗu uwan mu ta haifa, yayye na uku duk sun mutu, ni kadai na rage. Kuma ni mai soyayyar Adamu ce har abada, ina jiran ka Adamu.
To muna godiya malama, Allah ya sa a dace. Amin amin.
To wannan kenan, kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Shin kuna ganin Adamun zai karɓi wannan tayin soyayyar tata ko har ya aure ta ɗin? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa.
Idan har ya kasance wannan shine karonka na farko a shigo a wannan channel ɗin tamu mai albarka. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.